نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci na Road 13 11 da ke nan State Ebanu Gwarinpa Abuja, a cikin darasin karatunmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. Ba a manta ba, makon da ya gabata mun yi karatu akan babi da ke magana akan ash-shaja'a wan najda, jarumtaka irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin jarumtakar da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a fuskar jarumtaka ya fi kowa kasancewa jarumi. To yau za mu tashi fasali da ke biye da shi. Kafin haka, wannan darasi shine darasi na 35 a jerin darasin mu a wannan littafi. A yau 14 ga watan 8, watan Sha'ban, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 24 ga watan 2, shekara ta 2024 shekarar miladiya. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu je, ya haɗa mu kuma a cikin ladan gaba ɗaya. Malam ya ce al-faslul khamis ashar, fasali na 15, al-haya'u wal igda, shafi na 114 kenan ko? Shafi na 114. Al-faslul khamis ashar, al-haya'u wal igda, ma'ana bayani akan kunya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kau da kai irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Domin ai jerin gwanan ɗabi'u ne da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ji. Mun ji wasu daga ciki, to alƙazi iya zai ɗauki kowanne daga ciki ya masa babi kamar yadda muka faɗa a baya. To babin yau bayani ne akan kunya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal igda da kuma kau da kai. Domin kunya a kowace iriyar kabila, a kowane irin community, a ko ina ne, kunya abun yabo ne. Ba inda aka taɓa cewa ai wani yana da kunya kuma a zarge shi akan kunya. Sai da a ce kunyansa ta jawo masa watakila ya rasa wani abu ko ya kasa faɗin wani abu. Amma dai kunya ba abun zargi ba ne, abu ne na yabo a kowace irin jama'a kuwa, ko musulma ce ko ba musulma ba ce. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane ɗan adam da ya taɓa numfashi, manzon Allah ya fi shi kunya sallallahu alaihi wasallam. Wa amma al-haya wal idda, al-imam al-qadi ya yake cewa amma kaga kunya wal idda da kau da kai abubuwa ne guda biyu masu kama da juna, amma ga ƙarin bayanin su in ji al-imam al-qadi Iyad. Yace fal haya, ita kunya, riqqatun, wani taushi ne ko wani abu ne lallausa, ta'tari wajh al-insan, da yake bijiro wa fuskan mutum, inda fi'li ma yatawaqqa'u karahiyatuhu, yayin da yayi nufin aikata abin da ake tsammanin ba a son irin abu, sai wani abu ya faɗo fuskan mutum sai ya kasa yin abu. Wannan shine abin da ake kira kunya ko mutum ya ji yana so yayi wani abu sai ya tuna in yi abin za a zarge shi, ko kuma mutane da suke masu hankali za su ga yayi abin da bai kamata ba, in ya gamsu zai ringa jin kaman zai nutse cikin ƙasa. To wannan shine kunya, shine alhaya, kunya kenan. To kunya ɗin nan tana daga cikin rassan imani ko? Rassan imani guda nawa? 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya da suka zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhaya'u min al-iman a wani hadisi ko? Kunya na daga cikin imani. A wani hadisin alhaya'u khairun kulluhu. Kunya alkhairi ce gabaki ɗayanta. Mun gane? Saboda kaga ashe kunya babban abu ne. Idan aka ce kana da kunya sai mutane suke jingina ka da cewa ai kai kana da ƙauyenci ko baka waye ba, to ka gode wa Allah. Kar ka yarda a siffanta ka da cewa baka jin kunya kwata-kwata, to zagin ka ake kai baka sani.
A ce maka ai ya waye, ba ya jin kunya, zai iya yin komai. To ana zagin ka ne, ma'ana ana cewa imaninka yana da rauni, kai kuma baka fahimta ba. Ya kamata a ce mutum yana da kunya. Idan ya tashi zai yi wani abu, in ya kalli wasu mutane sai ya kasa yi, saboda yana jin kunyansu, yana jin nauyinsu. Idan ya tashi zai faɗi wani abu ko zai hana wani abu da aka tambaye shi, in ya tuna wane yana kallon shi, ko in wane ya ji ba zai ji daɗi ba, sai ya fasa. To wannan mutumin yana da kunya, akwai alkhairi a tattare da shi kenan. Mun gane ko? Saboda haka kunya ba abu ne na wasa ba, abu ne da aka alakanta shi da imani a hadisai da dama, bal ma yana daga cikin shu'ba, kaso na imani din, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma kunya na daga cikin abin da ke hana mutum hatta sabo. Idan mutum yana tuna Allah, yana jin kunyan Allah, to sai kaga yana jin kunyan ya faɗa cikin sabo, musamman lokacin da mutum yake banta babu kowa a wajen, ko in ya je garin da babu wanda ya san shi. Abin da zai hana shi aikata sabo shine yana tuna Allah, yana jin kunyan Allah, yana jin tsoron Allah, sai ya kasa yi saboda yana da kunya. Mun gane ko? To wannan kenan. Aw ma yakunu tarkuhu khairan min fi'li, ko kuma lokacin da zai aikata wani abin da barinsa shi yafi alkhairi akan a aikata shi. Wannan shine alhaya. Wal ighdha, shi kuma ighdha kau da kai din shine at-taghaful, shine mutum yayi taghafuli, ya kau da kai amma yakrahu al-insanu bi tabi'atihi, daga abin da mutum yake ki a ɗabi'arsa. A yi maka wani abu wanda ranka baya so, amma sai ka kau da kai kai kaman baka gani ba. Kaga ai yayi kama da kunya, amma ba kunyan ba ne kai tsaye. Wani abu ne wanda asalinsa daga kunya yake faruwa, amma kuma in ka lura ya tsallake kunya ma, kusan ma yafi kunya ma wahala. Baka son kaza, amma ko yana gaya maka wani sunan da baka so, ko yana zuwa ya ɗauki kayan kai amfani da shi, amma kana jin nauyin, sai ka ringa kau da kai kaman baka gani ba, bal ma sai ka yi fara'a, amma ranka kuma baya so. To wannan kau da kai din shine al-ighdha, kau da kai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da shi. To sai Imam al-Qadi ya dake cewa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ashadda an-nasi haya'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tsananin kunya a cikin dukkanin jama'a, cikin dukkanin al'umma, a cikin dukkanin mutane. Duk wani mutum da aka san yana da kunya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi jin kunya. Kisa ya ce wa kana an-nabiyyu ashadda an-nasi haya'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tsananin kunya a cikin jama'a gabaki ɗayansu. Wa aktsaruhum anil awrati ighda'an, shine mafi kawar da kai a wajen bibiyan al'auran mutane ko kuma sanya ido a cikin abin da mutane ba sa so a saka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa wannan, sallallahu alaihi wasallam. Ina dalili? Yace ai qala Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin ɗabi'ar, a cikin halin manzon Allah sallallahu alaihi cewa inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum. Hakika wannan abin da kuke yi na zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kun ci abinci ku daɗe kuna ta hira, ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fayastahi minkum, sai ya ji kunyan ku, ba zai iya ce muku ku tashi ku tafi ba. Sai Allah ya ce wallahu la yastahi min al-haqq, ko shi kam Allah baya jin kunyar bayyana gaskiya. Wannan kuma wani ɓangare ne na ayatul hijab ko da take cikin suratul Ahzab, ayat da aka saukar ko dai shekara ta 5 bayan hijira, wasu kuma su ce shekara ta 3 bayan hijira, a cikin watan Zulqa'da ko, domin sahabbai sun kasance suna zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan isha su ci abinci kuma su zo na su yi ta hira, wannan yayin magana, wani ma har ya gingidi, wani ma har ya bacci kafin su tashi su tafi gida. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so ya tashi ya bar su, yana so sai sun gama hiran su, kowa ya watsa ya sallame su, sannan ya shiga wajen iyalansa. To wani lokaci suna yin daɗe wanda yana cutuwa, amma sai ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Balle ma wani lokacin aka yi sallan isha suka shigo gidan ba ma a gama abincin ba, sai sun jira an gama sannan a kawo musu. Kaga ai jiran yayi yawa, sun zo ba a gama abinci ba sun jira, kuma an kawo abincin an ci, maimakon ana ci a tafi kuma sai a zauna a yi ta hira ana ba da labarai, wannan yana jin daɗin hiran wannan, wannan yana jin daɗin hiran wannan, kamar dai yadda aka san dai hirar da ake bayan isha. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cutuwa sosai. Da aka yi haihu, da aka yi auren Zainab binti Jahsh, wannan matar da Zaidu ya sake ta ko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, wanda aka bayani da cikin suratul Ahzab ko menene, falamma qada Zaidu minha wataran ko zawwajnaka Zainab binti Jahsh, wanda aka daura aurenta a Samaniya ko zawwajnaka, Allah ya aura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka yi ta tare, a ranar da ta tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbai sun zo sun ci abinci, sun ci abincin walima, yana so ya shiga wajen iyalinsa, amma gashi sahabbai kuma sun taru.
Suna ta hiransu da bayanansu da labaransu. To a wannan daren ne Allah subhanahu wataala, wasu malamai suka ce Allah ya saukar da ayatul hijab, doguwar ayan nan cikin suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladina amanu, ko menene me farkon ayan ma? La tadkhulu buyutan nabi, ya ku wanda kuka yi imani, kada ku shiga dakunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan da shi, kada ku shiga haka kawai kai tsaye kamar yadda kuka saba. Kaga an hana, illa an yu'zana lakum, sai dai an muku izini, domin da shiga suke kawai haka. Sai dai an muku izini ila ta'amin, zuwa ga wani abinci, ghaira nazirina ina, kada ku jira abincin sai ya nuna. Ma'ana in abincin ya nuna aka kira ku, amma kar ku shiga ku zauna ku jira ma har abincin sai ya nuna, kada ku yi haka. Illa an ila ta'amin ghaira nazirina ina, ko sai ta me? La tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirin walakin idza du'itum fadkhulu. In aka kira ku ku shiga. Fa idza ta'imtum fantashiru, idan kuka ci abincin to ku watse, kowa ya tafi gida. Wala musta'nisina li hadith, kada ku zauna kuna ɗebe juna kewa da labarai da hira bayan an ci abincin nan, kada ku yi haka. Duba abubuwan da ake ta hana su, an hana su shiga gidan sai da izini, sai an kira su ci abinci, domin shiga gidan ba izini yana cutar da manzon Allah, amma bai taɓa musu magana ba. Ɗaya kenan. Sannan an hana su su zauna su jira abinci, su zauna su jira sai an gama abincin ma yana cutar da annabi, amma bai taɓa musu magana ba. Biyu kenan. Sannan bayan an gama cin abincin su zauna su hira, manzon Allah nan ma yana cutar da shi, amma bai taɓa hana su ba. Shine wala musta'nisina li hadith, kada ku zauna kuna surutu. Ka duba abubuwa da yawa, manzon Allah abin ya daɗe shekara da shekaru yana damun shi, amma kunya da kau da kai ya sa ya kasa yi musu magana sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ni ne ko wani mutum ba zai iya ba ai ko in aka zo gobe aka zo jibi gata sai ka ce wa mai gadin ka in suka zo ka ce musu bana nan, misali kenan ko. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bai yi haka ba, sai da Allah ya saukar da aya. Sai Allah ya ce wala musta'nisin lil hadith inna zalikum kana yu'dhi an-nabi, hakan da kuke abu ukun nan da sauransu ya kasance yana cutar da manzon Allah, ba wai tun yanzu ba, tun da kana aka amfani da kana. Amma fa yastahi minkum, sai manzon Allah ya ji kunyan ku sallallahu alaihi wasallam. Shine alqadi ya sai ya ɗauko wannan ɓangaren, ma'ana domin a nuna Allah ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kunya ne yake hana shi ya musu magana, duk da kuma yana cutuwa sallallahu alaihi wasallam. Shine inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahi minkum, sai Allah ya ce wallahu la yastahi min al-haqq, Allah baya jin kunyar ya bayyana muku gaskiya domin ku daina cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka al'ada wannan yana gwada maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah kenan. Domin abubuwa da yawa da manzon Allah yake cutuwa sai dai kaga Allah ya saukar da aya ya masa yayi raddi, amma manzon Allah da kansa baya ramawa. Haka tabbat yada abi lahabin wa tabb, Abu Lahab ya tima yana cutar da shi, amma baffan sa ne manzon Allah bai taɓa masa raddi ba sai da aka saukar da aya. Wanda suka zage shi ma sai da aka saukar da aya, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, ire-iren su. Menene wa ma huwa bi qawli sha'ir ko qalil wala bi qawli kahin, kaga duka raddi ne. To nan ma haka. Saboda haka sai Allah ya ce wallahu la yastahi min alhaq wa idza sa'altumuhunna mata'an, ko ƙarshen ayat da ba tafsiri muke don ka bayanin ya fito fili. Idan za ku tambayi matayen annabi wani abu na buƙatar yau da kullum, mata'an kaman kuna son aron allura, kuna son aron zare ko wani abu ko, fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan katanga. Hijab ba wai hijabi ana nufin wanda ake sawa a jiki a rufe, wannan da larabci sunan shi jilbab ko, domin hijab shine shamaki, shine bariya da za a sa tsakaninka da matar, ba za ma ka ganta ba. Ba wai ana nufin in ta sa hijabi kenan za ka iya shiga ɗakinta ko gidanta ko mijinta bayan, ba haka ake nufi. Ma'ana ya zama in za ka yi mu'amala da mace matan aure ko matar da ba muharramanka ba, ba muharramin a wajen, ba mijinta, ya zama tsakaninku akwai katanga. Ka tambaye ta abin da kake so ka tambaye ta, sai kuma ta baka amsa ba tare da ka ganta ba. Shine ma'anan hijabin da ake yi. Amma da Hausa abin da mata suke sawa jikin su rufe jikin shi muke kira hijabi. Wannan da Larabci sunansa jilbab ko menene yudnina alaihinna ko min jalabibihin, shine jam'in sa jilbab, mufrad din sa jilbab. To sai Allah ya faɗi haka cewa sun saba suna za su karɓi abu a wajen matan, to sai Allah ya ce sai in ta bayan hijabi ne za su yi wannan. Fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su ta bayan hijabi. To shi sai aka kira ayar da ayatul hijab. Saboda haka an saukar wa sahabbai, amma ana nufin dukkanin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka musulunci shine Kada wani ya shiga wajen matan aure ko gidanta, ya je ya zauna a falonta, ballanta na ɗaki, ko ya zauna a tsakar gida ta kawo masa abinci ta koma gefe suna hira. Wannan ba musulunci, wannan maguzanci ne. Ko da ƙaninka ne uwa ɗaya uba ɗaya, sai dai in muharraminta ne, ƙanin babanta, yayan babanta, mahaifinka, kaga mahaifinka muharraminta ne, wannan abu ne mai sauƙi. Amma wani ƙaninka ko wani cousin ɗinta ba muharraminta ba ne, akwai aure a tsakaninsu. In dai ba kai kana nan kai mijinta bai halatta bai shigo ya zauna a wajenta. Wannan maguzanci ne. Ko da kana zuwa masallaci, in dai kana irin wannan abun, to akwai wani maguzanci a tattare da wanda kuma yana da hatsari, kuma yana nuna mutum baya kishin iyalinsa din kenan. Bayan sabawa Allah da keta alfarmar ita matan, to yana nuna mutum baya kishin wato ainihin mata. Saboda haka babban kuskure ne, babban laifi ne a ringa barin mutane suna shiga wajen matan aure kawai anyhow duk lokacin da suke so. Wannan ya ci karo da abin da musulunci ya karantar, kuma sau da yawa abin da bai kamata ba ya sha faruwa. Me yasa? Saboda an tsallaka abin da Allah ya iyaka, sai kaga abubuwa marasa kyau suna ta faruwa. To yanzu mata ma wasunsu, ba dukansu ba, ba ma wai a dan uwansu ko cousin ɗinsu, a'a, abokanan makarantar su ma suna zuwa gidansu. Sai ka zo ka samu wani ya kwanta akan a falonka, ya ci abinci ya kwanta yana bacci ma. In ka tambaya wane ne, wai friend ɗinta ne da suka yi diploma tare ko da suka yi NCE. Ka gani? Saboda rauni irin na mata. To wani sai ka ga saboda shi ba ruwan shi sai ya ce, "Ah, okay, you are welcome," sai ya gaisa da shi ko sai ya tafi ɗaki ya bar shi. Ma'ana ya ba su certificate, wani friend ɗin ma ya sake zuwa, ba ma fatattakar shi zai ba da sauransu. Saboda haka ƴan uwa, wallahi wannan abin haramun ne, ya ci karo da abin da addinin mai karantar. To dole mu tsaya mu kula, mu tsare gida, a kula. In ba haka ba su mata suna da rauni, shi sa aka sanya su a ƙarƙashin maza, saboda maza su suna da ƙawama, suna da tsayuwa. Dole namiji ya hana faruwar barna a gidan shi, ya tabbatar da cewa ana bin dokokin addinin musulunci a gidan shi. Domin a cikin hana wani ya shiga wajen mace kai tsaye in ba muharraminta ba, akwai lura da privacy din matar da privacy ɗin ka kai ma a matsayinka namijin, da lura da sirrinku, a tabbatar da cewa gidan yana da daraja, ba gidan goraye ba ne, sai an yi nemi izini kafin a shiga, sai da yardan masu gidan, sai masu gidan sun kintsa, sai matar ta kintsa a yanayin da take so tukunna wanda ake so ya shigo din ma ya shigo. Amma zancen kanin ke shige ta abinci, babu wannan zance. Kanin ka ne, eh, to ka zo ka karɓi abinci, amma in ka zo ka yi magana ta zo ta aje maka abincin, sai ka ɗauka ka tafi, ka je duk inda zaka je ka ci, ba a hana ka cin abincin. Amma ka zauna a cikin falo kuna hira, kana kaza, ana wasa, a'a, wannan ya ci karo da abin da musulunci ya faɗa. Saboda haka shine Allah yake cewa wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sai Allah ya ce me? Zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin, inji Allah. Hakan shi yafi tsarki ga zukatan ku ko sahabban annabi da kuma zukatan matayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yafi tsarki. Baka ga matan ba ma ballantana ku saba da ita, baka ganta ba ballantana ma ku yi magana ko wani shedan ya shiga tsakani, babu wannan. Wannan shine fa alkhair. Sai Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah, bai kamata a gare ku ba ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana Allah ya ƙara maimaita musu cewa da suna cutarwa, to kar su saki. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, haka nan bai halatta a gare ku bayan manzon Allah ya rasu ku auri matayensa, haramun ne, ba za ku aure su ba domin iyaye ne a gare ku, saboda haka babu aure. Shine wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, inna zalikum kana inda Allahi azima. Wannan abu ne mai girma a wajen Allah, ku auri mata annabi bayan ya rasu ko kuma ku ringa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Saboda haka wannan ita ce ayatul hijab da take gwada irin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kawar da kai, sai da Allah ya saukar da aya tukunne mai ya wanke shi, ya fitar da shi daga cikin wannan damuwa. Saboda haka sai sahabbai sai ya zama ba sa shiga sai da izini, sannan in duk abin da ya kai su suna gamawa sai su fita, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan din. Masu shiga gidan kai tsaye sai irin su sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, wanda akwai mata ƴaƴansu a gidan inda suke aure, kaga su sirikai ne a gidan. Amma haka kawai su shiga su zauna sai aka hana. Saboda haka a matsayinka na mai aure, musulunci abin da ke ce maka, kada wani abokin ka ya zo gidanka baka nan, no no no, ko da wasa kar ka buɗe wannan ƙofa. Ai baya nan, baya nan, khalas, shikenan. Kana nan kuma kana nan ma sai da izinin ka zai shigo. Ba wai kawai kana falo kana zo ne sai ka ga mutum ya faɗo maka ba, shi wai abokinka. Wannan ba daidai ba ne ba, ya ci karo da abin da musulunci ya karanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cutuwa Amma sai ya haƙura, sai Allah ya ce fa yastahi minkum, sai ya ringa haƙuri daga gare ku. To kaga wannan Alqadi Iyad ya kawo ayan nan ya gwada mana irin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana manzon Allah ya kau da kai, ya yi haƙuri a wurin da ya kamata, wurin da ake akwai kishi, mutane ba sa iya haƙuri, amma ya daure shekara da shekaru, sai da Allah ya saukar da aya sannan mutanen suka gane cewa yana cutuwa suka bari, sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana gwada tsananin haƙuri da kuma tsananin kawar da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai da aka saukar da wannan ayar tukunna a can gaba aka yi bayanin hukuncin cutar da manzon Allah sallallahu innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Masu cutar da Allah da manzansa to Allah ya la'ance su duniya da lahira, wa adda lahum azaban muhina, Allah ya tarar da musu wata iriyar azaba mai wulakanci. Ka kenan a nan sahabbai sun riga da sun san daga cikin ɓangaren cutar da manzon Allah har da irin wannan abu. Ka kenan musulmi mai imani ba zai yi wani abu kaɗan ba da zai taɓa manzon Allah, ballantana kuma kafirai da suke faɗan mummunan kalma akan su. Mun gane? Saboda haka wannan ita ce ayatul hijab mai ɗan tsayi da Alqadi Iyad ya ɗauko wani ɓangare daga cikinta domin ya yi bayani na irin kunya da kau da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta 53 ya ce haddasana Abu Muhammad bin Attab bi qira'ati alaihi, haddasana Abu al-Qasim Hatim bin Muhammad, haddasana Abu al-Hasan al-Qabisi, haddasana Abu Zaid al-Marruzi, haddasana Muhammad bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf malamin Bukhari, haddasana Muhammad bin Isma'il shine Bukhari, Muhammad bin Isma'il sunan shi kenan. Haddasana Abdan inji Bukhari kenan. Haddasana Abdullah ya ce akhbarana Shu'ba, shi kuma Shu'ba an Qatada, Qatada fa ya ce sami'tu Abdullah maula Anas, na ji Abdullah maulan Anas bin Malik yuhaddisu an Abi Sa'id al-Khudri. Yanzu an zo kan sahabi, wai na ji tabi'ai. Yana bayani, yana rawaito hadisi daga sahabin Annabi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara yarda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-azra fi khidriha. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tsananin kunya fiye da al-azra, budurwa mace wanda bar taba aure ba, al-bikr, fi khidriha, a cikin wato ainihin daburkanta, a cikin abin da ake suturta ta lokacin da za a kai ta wajen mijinta. Domin a wannan al'adan ‘yan mata aka musu aure, aka musu ado, akwai ɗakin da ake saka su ko ɗakin su na amarci, ma'ana suna da kunya a lokacin, ba za a siyar, ba sa yarda a ga fuskan saboda kunya. Ma'ana irin yadda muka san da dai da can da muna yara shekaru kamar 30 da suka wuce, ka ga amarya tana jin kunya sosai, sai an ɓoye ma kafin a kai ta misali. Ba wai yanzu baka ga amaran kamar za su kai kansu ma misali. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su, ya fi irin wannan matar jin kunya, ya fi ta jin kunya sallallahu alaihi wasallam. Eh mana to zaka ga mace ta zo tana rawa a wajen ibn santa, da babanta yana wajen, kanin babanta yana nan, duk surke suna nan, mijinta yana nan, ai ta rawa. To kaga ai ina kunya? Babu ai, babu, eh babu ai. Wani lokaci ma in ba a yi sa ba iyayen su shiga cikin rawan da mazan da matan gaba ɗaya. To kaga wannan ai ina maganan kunya nan? Babu ai. Wanda dama ce in za a kai ta gidan mijinta kuka take yi, tana yi kuka sai an rarrashe ta da ƙyar, tana jin kunya. To a lokacin sai kaga ana samun tarbiyya sosai, amma yanzu sai a hankali, Allah dai ke shirya. Duk wanda ya kula ya gyara to Allah zai taimake shi. Mutum ya bari kuma ya riƙe ya bi shedan ya tafi, to shikenan duk abin da ya faru kuma dama da kuɗin sai Allah ya kare. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan jin kunya. Wa kana idza kariha shay'an, ya kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son wani abu, arafnahu fi waji, sai mu gane a fuskarsa. Yana da jin kunya, amma aka yi wani abu da ransa baya so, to za mu ga manzon Allah fuskarsa ta canja, sai mu gane sai mu bari, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallama latif al-bishra, manzal bashara, manzal sallallahu ya kasance mai taushin murmushin fuska ne. Albashara, asalin albashara shine fata, to ana nufin fatar fuska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da fara'a, in ka zo wajen sa yana da fara'a. A Hausa suna cewa shimfidar fuska ta fi shimfidar tabarma ko? Idan mutum ya baka tabarma a matsayinka na bako, ya baka ruwa, ya baka abinci, amma ya koma gefe ya turbina fuska, sai ka ji ka tsani kanka ma, Allah Allah kake ka tashi ka. Amma ko da bai kama ka ruwa ba, yana ta fara'a, ya tambaye ka wancan, ya maka dariya, ya tambaye baka wannan, sai ka ji ka ji daɗin zuwa wajen shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam latifal bashara ne, yana da sakin fuska, raqiqaz zahir, zahirinsa abu ne mai taushi, ba tsanani. La yushafihu ahadan bima yakrahuhu, Baya fuskantar wani ko wane ne da abin da wani baya so, haya'an, saboda kunya, wa karama nafsin, da kuma wato ainihin karamci na rai, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya san in ya gaya maka ba za ka ji daɗi ba, zai maka ba. Duk abin da ya san kuma in ya fuskance ka da shi za ka ji wani iri, manzon Allah sallallahu alaihi ba zai maka haka ba saboda kunya. Baya so in ya fuskance ka da abun kuma an jima ku haɗu ko gobe ku haɗu sai ya ji kunyanka, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sahabbansa kenan, baya fuskantar su da wannan. To kaga wannan sai ya ce haya'an, saboda kunya. Dalilin kawo hadisin kenan, lafazin haya'an da ya zo cikin sa, hadisin Abu Sa'idi al-Khudri. Wa Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza balaghahu an ahadin ma yakrahu, idan abin da baya so ya zo masa daga wajen wani daga cikin sahabbansa, sai sahabban ka wani yayi kaza, to lam yaqul, ba zai ce ma balu fulanin yaqulu kaza, me yasa wani yake faɗan kaza da kaza ba, a'a, walakin yaqulu, sai dai ce ma balu aqwamin yasna'una, me yasa wasu mutane suke aikatawa, aw yaquluna kaza, ko suke faɗan kaza. Idan ya zo yana wa'azi a minbari ko yana nasiha, sai ya ce na ji labarin wasu mutane suna yin kaza, me yasa suke yin kaza? Su daina mana, ai ba kyau. Ba su san ba kyau ba ne? Wataƙila mai yin abun yana wajen, manzon Allah kuma ya san wane ne mai yin abun, amma saboda kada ya kunyata shi, kada ya tozarta shi, kada a gane shi ne mai laifi, sai ya faɗa a cikin jama'a 10. Shikenan jifa kenan a cikin kasuwa, shikenan shi da yake yin laifin zai ji sai ya bari, sannan sauran mutane masu gane kaza din babu kyau, sai shikenan sai su bari. Ma'ana wannan yana da cikin hanyoyi na da'awa, ma'ana kada in za a yi mutum nasiha a kira sunan shi a cikin jama'a, ko kuma a nuna a faɗi laifinsa a gaban jama'a, wannan ya zama tozartawa. Idan mutum bai karɓi nasihanka ba a nan gurin, bai yi laifi ba, saboda ka tozarta shi, baka girmama mutuntakarsa ba, baka girmama wato ainihin shi a matsayin ɗan adam ba. Saboda haka sai idan baka so ka kira shi yadda ka gaya masa, kana so ka faɗa a cikin jama'a, to kada ka kira sunansa, kada ga kana kallon shi lokacin da kake magana, kawai sai ka ci gaba da bayaninka, wasu mutane suna yin kaza, bai kamata su ringa yi ba, kaza din babu kyau saboda kaza saboda kaza. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yana jin kunya kada ya kunyatar da wani ko ya tozarta wani ko kuma ya sa a kyamaci wani. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam ce wani yayi kaza, to za a kyamaci wani din. Yanha anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya hana wannan laifin, wala yusammi fa'ila, ba tare da ya ambaci wanda yake aikata abin ba. Haka shikenan. Shi yasa Imam Shafi yake cewa wai ka nesanta mun nasiha a cikin jama'a, domin nasiha a cikin jama'a ba nasiha ba ne, tozartawa ne. Idan kuma ka ki, to kar ka ji haushi in na ji karɓar nasihanka, in ji Imam Shafi yake faɗa haka. To in kana so ka mun nasiha, to ka zo ka mun aina a ni kadai ba tare da kowa ya sani ba, sai in gyara. Amma in ka mun a cikin jama'a, idan ban karɓa ba, to kada ka ga laifina, domin ko ka tozarta ni ne, je al-Imam Shafi'i, babban malami. Saboda haka wannan duka sun koya ne a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihinsa da kuma abin da malamai suka rubuta na irin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan saboda kunya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yarda yayi wannan bayani ko ya faɗi sunan mutum, a'a, sai dai ya faɗa a cikin jama'a. To haka ake so malamai su ringa yi da masu da'awa, haka ya kamata su ringa yi. Ba daidai ba ne a hau kan mimbari a kira sunan wani mai laifi a ce yayi kaza, ba in dai ba wai maslaha ce ta hukunta haka din ba. Gwanda a gaya wa na kusa da shi ya gaya masa, ko a nemi zama da shi in babba ne a sanar da shi, wataƙila in aka sanar da shi sai ya bari. Sai dai in abun ya gagara, to wannan kuma wani abu ne daban, amma baya daga cikin girmamawa, baya daga cikin kula da haƙƙin ɗan adam don wani shugaba ne ko ana ganin yana da zalunci kuma a fito fili a kunyata shi a cikin jama'a 10, to wannan ba daidai ba ne, sai dai in ba a samu alternative ba. Warawa Anasun annahu dakhala alaihi rajulun bihi atharu sufra. Anas dan Malik ya rawaito cewa wani mutum ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bihi atharu sufra, a tattare da shi akwai alama na turaren za'afaran, shine zaka yayi sufra sufra kamar yelo yelo haka, ya bata mishi kaya. Manzon Allah baya son irin abun, baya so ya ga kayanka da kyansu fes fes, kuma sai ga ka shafa wani abu ya bata shi. Manzon Allah, sahabbai sun shaida baya son abu. To mutum sai ya shigo kuma ya sa za'afaran, turare ne, amma ya bata mishi kaya, yayi dabbar dabbar wani iri. Manzon Allah ya gani kuma ransa baya so, amma falam yaqul lahu shay'an, bai ce da shi komai ba. Wa kana la yuwaju ahadan bima yakra, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fuskantar kowa da abin da baya so. Falamma kharaj, Yayin da mutumin ya fita, qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, law qultum law yaghsilu hadha, da ma dai ku je ku ce masa ya wanke wannan abun, ai yafi kyan gani tunda yana shiga cikin jama'a, domin ya kula da tsafta. Wa yurwa, a wata ruwayar aka ce yanzu da kun ce masa, ku je ku ce masa ya cire rigan nan mana. Mana sai yake gawa makusantan mutumin su je su ce masa ya cire, amma bai ce masa wane me yasa aka kayan ka ya ɓaci haka ba, ka je ka wanke mana, sai mutumin ya kunyata. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji kunya an ya gaya mishi haka. To amma sai ya shiru, sai da ya fita tukunne ya ce aje a gaya mishi sallallahu alaihi wasallam, saboda kunya kada kuma ya fuskante shi da abin da ran shi baya so. To duka wannan yana gwada kunya da kuma kau da kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da abin da aka yi din baya so, amma ya kau da kai sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha fi sahih, Nana Aisha ta faɗa cikin littafi ingantacce, in an ce sahih aka shiru shine Bukhari ake nufi, ko wani lokaci ana nufin Muslim, amma abin da yafi idan aka ce fi sahihi ana nufin Bukhari, amma wani lokaci kuma ana nufin Muslim ko kuma Bukhari da Muslim din gaba ɗaya. Take cewa lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fahashan wala mutafahishan. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yawaita aikata abin da ya shafi alfasha ba. Ma'ana fahash shine mutum mai yawaita wato ainihin a cikin maganarsa a ringa jin alfasha, ya ringa faɗan kalmomi da bai kamata a faɗe su ba saboda baya jin kunya, ma'ana mai jin kunya ba zai faɗa ba. Wala mutafahishan, sannan bai kasance mai ƙoƙarin aikata abin da yake akwai alfasha a ciki, babu wannan a tattare da shi. Duk kalmominsa masu tsarki ne, duk bayanansa bayanai ne na wanda kana ji ka san wannan bawan Allah yana jin kunya, wannan bawan Allah yana tace abin da yake faɗa kafin ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wala sakhaban fil aswaq, sannan bai kasance mai ɗaga murya a kasuwanni ba, duk da cewa yana zuwa kasuwa ya sayi sayayya, amma baya ɗaga murya, sai dai yayi magana a cikin nutsuwa, magana a cikin kwanciyar hankali, magana a cikin wato ainihin a sese sese. Ma'ana baya daga cikin ɗabi'a mai kyau mutum ya zama yana da ɗaga sauti, yana taɓa mutuncin mutum, ko ka ƙwalla wani kira daga nesa, ko ka yi mishi magana da ƙarfi daga nesa. A'a, ka sa wani ya kira shi, ko ka kira shi da waya, ko kuma ka jira shi sai ya dawo. Amma baya daga cikin ɗabi'a mai kyau mutum ya ɗaga sauti yana magana da ƙarfi. Shi yasa Luqmanul Hakim daga cikin nasihan da ya wa ɗansa ya ce masa ko wala tusair khaddaka linnas, ko wala tamshi fil ardi maraha, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalif. Sai ki ce wala menene, sai ki ce ma waqdud min menene, ha waqdud min sautika, kai ƙasa da sautinka. Sai ce inna mai ankara al aswat la sautul hamir, don mafi kin sauti da mutane ba su so shine sautin wato ainihin jaki. Ma'ana kenan idan mutum yana daga sauti yana magana da ƙarfi, to kenan yana kamanceceniya da wancan dabba da ba a so a yi kamanceceniya da ita. So manzon Allah laysa sakhaban fil aswaq wala yajzi bisayyi'a as-sayyi'a, baya saka mummunan abu da mummuna. Idan kai masa mummuna ba zai saka maka mummuna, sai dai ya maka kyakkyawa sallallahu alaihi wasallam. Walakin ya'fu, sai dai ya afuwa, wa yasfa, ya kauda kai sallallahu alaihi wasallam. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. To kaga duka wannan kunya ne yake sa mutum ya haka. Mai jin kunya a cikin maganarsa ba za a samu alfasha ba, saboda kada ya faɗa kuma mutane su ga bai yi abin yayi abin da bai kamata ba, kaga ya ji kunya ba zai yi ba. Kaga kunya ce sa manzon Allah baya wannan. Sannan mai jin kunya baya zuwa cikin kasuwa ya ringa magana da ƙarfi, saboda wasu mutane in suka gan shi sai ya ji kunya, to ba zai ma yi ba, ballantana ya ji kunya. Kenan kunya ce take hana mutum irin wannan ɗabi'un. Sannan mai jin kunya idan ka munana masa sai ya ga to shi ma in ya munana maka, ran da kuma ya huce in kuka haɗu zai ji kunya, to sai ya ƙi munana maka. Maimakon ya munana maka yadda ka munana masa, sai kuma ya maka abin kirki, ta yanda in kuka haɗu zaka girmama shi kuma za ku ci gaba da gaisawa cikin mutunci. Shine walakin ya afu wa yasfa, sai dai ya afuwa kuma ya kau da kai sallallahu alaihi wa sallam. To kun ga wannan kunya ce take hana shi. Wa qad hukiya mislu hadha al-kalam, hakika an hakaito irin misalin wannan zance an taura, a cikin at-taura da aka saukar Annabi Musa, min riwayati bin Salamin, daga riwayar Abdullah bin Salam, sahabin annabi ba Yahudin nan, wa Abdullah bin Amr bin al-As, da kuma sahabin annabi Abdullah bin Amr bin al-As. Ma'ana a cikin at-taura da malin jila to an siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan siffar. Ma'ana aka ce lam yakun fahashan wala mutafahishan wala sakhaba fil aswaq wala yajzi as-sayyi'a bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfa. Wannan shahararren siffar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura da Linjila. In dai za a samu Old Testament yanzu wanda ba a canja shi ba, to sai ka samu wannan a cikin sa.
Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya an siffanta shi a Taura da wannan, sannan an siffanta shi da cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi ma an siffanta shi da wannan a cikin Attaura da kuma Injila. Sai dai in ba a samu Attaura ba ta asalin aka samu, sai an ga wannan ayar a cikin Attaura din. To shi sai ya ce an hakaito wannan zancen a cikin Attaura daga ruwayar Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahudi ne, yana daga cikin sahabban Annabi Yahudawa da Allah ya masa ladafi ya musulunta. Ma'ana ai ba ƙaramin sa'a ya ba a matsayin sa na Yahudi kuma ya musulunta, domin Yahudawan da suka musulunta ƴan kaɗan ne saboda girman kai. Sun san gaskiya amma sun ki saboda girman kai da hasada. Ma'ana sun zaɓi su mutu su shiga jahannama akan su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, saboda girman kai da kuma hasada. Me yasa zai zama ba Yahudi ba? Me yasa ya zama shi Balarabe? Suna ganin Laraba kaskantattu ne, walakantattu, har ma suna cewa ai dan sun ci kuɗin Balarabe dai ba su ajiya ko da suka karɓa rance ba abin da zai same su. Laisa alaina fil ummiyina sabil. In dai Larabawan da ba su iya karatu da rubutu ba ne muka ci kuɗin su don sun ba mu ajiya ko kuma sun ba mu aro, ba mu da alaki a wajen Allah. Haka suka faɗa, suka yi wa Allah ƙarya. Allah ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna yi wa Allah ƙarya alhalin suna sani. To haka suka rena Larabawa. To sai Allah ya aiko manzon Allah kuma a cikin Larabawa sallallahu alaihi, saboda haka sai suka yi girman kai, suka yin imani da shi, sai kaɗan daga cikin. Saboda haka Abdullahi bin Salam yana daga cikin kaɗan ɗin da suka musulunta, suka kyautata musuluncin su tare da cewa ba Yahudi ne. Wa ruya anhu, an rawaito daga gare shi har yanzu dai, annahu kana min haya'ihi, ya kasance daga cikin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yusbitu basarahu, baya tabbatar da idansa, ya kora ido, fi waje ahadin, a fuskar wani, ya ta kallon mutum su haɗa ido. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya wannan, domin duk mai jin kunya baya iya tsayawa ya kura ido ya haɗa ido da mutane, baya iya. Sai kaga in ya haɗa ido da mutum sai ya kasa, mai jin kunya kenan. Amma wanda baya jin kunya sai kuril, sai zuba maka ido, sai dai kai ka in ka cutu ka kawar da idonka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya iya haɗa ido da wani ko ya tabbatar da idonsa a fuskar wani saboda kunya sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu kana, ka kenan yana jin kunyan sahabbansa, su ma suna jin kunyansa, su ma ba sa iya kallon shi. Wa annahu kana yukanni, ya kasance yana yin alkunya, amma tsarrahu kalamu ilai, dangane da abin da zance buƙatar da shi zuwa gare shi, mimma yakra, na daga abin da baya so, ma'ana abubuwan da baya so ya faɗa amma ya zama dole sai ya faɗa saboda wa'azi ko karantarwa, to in ya zo faɗa sai ya alkunya. Haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so mutumin kirki ya ringa alkunya, kada ya ringa faɗan abin da faɗansa akwai jin kunya. Wa an Aisha radiyallahu anha, hadisi daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, take cewa ma ra'aytu farja rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qattu, tace da dai ban taba ganin al'auran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ita ce matarsa bayan Nana Khadija, matarsa mafi soyuwa a gare shi, mafi kusanci zuwa gare shi. Har an rawaito a cikin gida ma suna wasanni wani lokaci har da tsere, amma tace bar taba ganin al'auransa ba sallallahu alaihi wasallam saboda kunya. An rawaito hadisi ma suna yin wanka tare a ban ɗaki, amma ba taba ganin al'auransa saboda kunya irin nashi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duka waɗannan wasu bayanai ne kaɗan da Alƙadi Iyad ya tsakuro da suke gwada irin kunya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin kawar da kai irin nashi, domin ya ishe shi ma kasancewarsa mai kunya da Allah yake cewa inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya ko fa yastahi minkum. Hakan ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji kunya daga gare ku, sai ya ji kunya. To kaga wannan inda ma ba a kawo su hadisi ko a asar ba, ya isa ya gwada lalle ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kunyarsa ta kai matuƙar kunya, tunda har sai da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya tukunna aka daina yin wani abu wanda ransa baya so sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan a taƙaice shine a ƙarshen babi da ke magana kan alkunya da al'ighba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da lokacin mu shiga babin gaba ko lokacin kiran sallah? Lokacin kiran sallah yayi ko? To ina ganin sai mu tsaya akai, in muka zo sai mu tashi babi da ke magana akan husnul ishra, kyawun mu'amala, wal adab, da kuma ladabi, wa basdil khuluq, da kuma wato ainihin ɗabi'u wanda suke shimfiɗaɗɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure kuma saboda ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ka yafe mana, Allah kada ka kama mu da shi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani da arziki wanda yake na halal.
Da kuma aiki karɓaɓɓe ya Allah. Allah, muna roƙonka ka zo da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, muna roƙonka abin da ake fama da shi na tsada da hawar farashi, Allah muna roƙonka, Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana, ka sauwaƙa mana. Ya Allah, kai ne musa'ir, kai ne mai sanya farashi. Ya Allah, ka sauwaƙa mana farashin abubuwa da suke tashi sama. Allah, muna roƙonka ka sauwaƙa mana. Allah, ka kama mana da sauƙi ya Allah. Allah, ka zo da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah, kada ka kama mu da laifukanmu. Allah, kada ka kama mu da laifukanmu. Allah, mun tuba zuwa gare ka. Allah, ka mana muwafaqa da abin da zai yarda da ke a rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah, ka sa ka zama kwanakin mu na ƙarshe su ne suka fi alkhairi. Allah, ka sa ran da za mu haɗu da ke shine ran da za mu fi farin ciki ya Allah. Allah, ka karɓi ayyukan mu. Allah, ka mana muwafaqa da ganin watan Ramadan, ka mana muwafaqa da tsayuwa da abin da ya kamata a cikin sa. Allah, ka tsawaita rayuwar mu ga ƙarshen Ramadan din. Allah, ka karɓi ayyukan mu gabaki ɗaya a ciki. Allah, ka sa mu yi cikin yalwa da lafiya da kwanciyar hankali. Allah, ka tabbatar da mu bisa yi maka ta'a. Allah, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu. Allah, ka sanya albarka a cikin zuri'o'inmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.